Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke na kawo muku labarin wasanni. Yau mun yi babban kamu, muna tare da Sai Mama, wacce board member ce a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Sai Mama, barka da zuwa wannan shiri.
Yawa, barka ka dai.
Sai Mama, zan so in ji me ya ja hankalinki da kika shiga harkar wasanni?
Ga ta malam ko?
Gashi kuma alhamdulillah kin zama kina cikin board members na Kano Pillars. Me ya ja haka?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da ya fara jan hankali na na shiga harkar sport, wato wasanni, saboda matasa. Ni gaskiya ina ƙaunar matasa sosai, kuma shi ɗa na kowa ne. Duk farin cikin matashi ne ina son sa, saboda duba da yanayin yadda shaye-shaye suka yawa da wasu abubuwa marasa kyau. To amma idan ka nuna wa matashi cewa abin nan da yake yi na sport, kai ma za ka ƙara masa ƙwarin gwiwa. To ko da yana niyyar yin wani abu mara kyau, to in Allah ya yarda, ganin cewa kamar ni uwa ce a gunsu, sai ga to Sai Mama ma tana bani goyon baya, bari kawai duk abin da nake na san za ta taimake ni, shikenan. To kaga an samu galaba kenan, alhamdulillah.
Alhamdulillah. To Sai Mama, za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin ki, especially ta harkar wasanni, har ya kika fara shiga harkar wasanni?
To ni dai gaskiya tun ina secondary school, wato na fara son wasanni. Ni yarinya ce mai kurkun a lokacin. Na yi hockey, na yi volleyball, na yi table tennis. In fact, ni ce championship ta table tennis. To ana haka, ana haka, da na je FCE ma aka zo za a yi competition, lokacin ina NCE ɗina, aka saka ni a ciki da na nuna. To daga baya kuma dai na ajiye sport ɗin. To ana nan, ana nan kuma daga baya da na shiga siyasa, cikin ikon Allah ana ta ce min Sai Mama, Sai Mama, duba da yanda duk matasa idan za su yi harkar wasan ƙwallo za a gayyace ni. A kowane club in dai za su wasa za a ce a gayyaci Sai Mama. To duba da mukamin da mai girma gwamna ya bani a lokacin, ya bani, ya yi SA ta matasa. Saboda haka duk abin da za a yi za a kirawo ni a shiga. To daga baya kuma irin waɗannan abubuwan da suke faruwa shine na sake tsunduma a cikin harkar sport har Allah ya kawo wannan lokaci. Da last tenure na yi wa mai girma gwamna SA on youth matters. To wannan tenure kuma da mai girma gwamna ya ga irin sha'awar da nake bayarwa akan da gudunmawar da nake bayarwa akan harkar wasanni, sai ya naɗa ni na zama board.
Sallama a nan, Sai Mama, yi wa masu kallon mu sallama.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji sunana, sunana Sai Mama, maman matasa kuma maman Kano Pillars.
Ƙara lafiya.
Wanda mai girma gwamna Khadimul Islam ya naɗa ni domin in zama maman Pillars, in dinga monitoring abubuwan da Kano Pillars suke a matsayina na uwa, don su ji daɗi kuma su ci gaba da wasanni cikin ƙwarin gwiwa.